Yanzu kuma sai shawarar masana kiwon lafiya a game da annobar kwalara da ake fama da ita a Najeriya. Shin yaya mutane za su kare kansu? Ga shawarar da Dr. Abdulrashid Sarki Iliyasu na asibitin ƙasa da ke Abuja ke cewa.
Yadda za a iya kare ita ainihin samun kariya ga wannan ita cuta ta amai da gudawa shine za a daina yin bahaya barkatai a waje, a yi ƙoƙari a ga an samar da guraren yin bahaya masu tsafta wanda kuma za a iya kula da su ainihin bahaya ɗin ta yadda ba za su haɗu da ruwa ba har su kawo wannan rashin lafiya ɗin. Sannan kuma duk lokacin da ɗan adam ya je ya yi bahaya, ya kasance ya wanke hannunsa da ruwa da sabulu wanda zai sa ya kashe su wannan ainihin ƙwayoyin halitta ɗin don saboda kar ya kawo amai da gudawa ɗin. Sannan kuma duk lokacin da shi ɗan adam zai ci wasu ainihin kayan itatuwa wanda ba sai an sarrafa su ba, wanda muke ce musu raw, zai ci su wanda wankewa ya kamata, ya kasance cewa ya wanke su a ruwa mai kyau, tsaftataccen ruwa wanda cewa an yarda da ingancin wannan ruwa ɗin, ya ga cewa ya wanke wannan abubuwan sosai sannan kafin ya yi amfani da su. Sannan kuma duk lokacin da ya zo zai yi girki, ya kasance cewa ya dafa wannan abincin sosai, saboda in ya dafa abincin sosai zai sa cewa su ƙwayan halittan za su mutu, wanda cewa ko da ya ci ba zai samu wannan ita amai da gudawa ɗin ba.